Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin Ita kuwa Sajida wani irin gudu take fafarawa dan gaba ɗaya idan ta ya gama rufewa. Zuciyarta ta nema ta wani irin raɗaɗi. Tabbas yau ta yadda da kurakuranta, wato dai duk kamalarka da kuma isarka in har ka rasa ilimi kai banza ne. Yau kam ta yarda da zancen Farida da take cewa ai duk isarki ta banza ce, tunda ba za a taɓa miki wani yare mai tsayi ki mayar da shi ba. Sai dai ki ta zara ido kina murmushi kina gyaɗa kai in ana wani yaren a zuwan kin iya, bayan kuma ni da ke duk mun san ƙarya ne baki iya komai ba sai tsagwaron rashin kunya da hawa manyan motoci, ai ta jin kiɗa tamkar ƙanwar dujal. Da tunano ire-iren wannan kalamai da ƙawarta take faɗa mata, Sajida ta daki sitiyarin motar da don tuna wannan lokaci, sannan ta rintsa ido a daidai lokacin ne kuma ta take birki don ta isa bakin gate ɗin gidansu. Bata tsaya ɓata lokaci ba, aka buɗe mata gate ɗin, ta fito daga cikin motar cikin sassarfa ta nufi ƙofar. Har yanzu bata daina kuka ba, ko babu wanda ta ɗora wa laifi face kanta da kuma iyayenta, don ko kaɗan ba sa matsa mata ta yi karatu, musamman mom kullum takan nuna mata cewa kuɗi da take gani babu abin da ba sa siya a ciki har da ilimi. A baya ta amincewa kanta da hakan, amma a yanzu ta gane ba haka bane, don gashi ita kuɗin ba su yi mata ranar komai ba, don gashi ta rasa abubuwa da yawa a rayuwarta ta duniyar nan. To dai falo ta shiga ba tare ta yi sallama ba, ta nufi hanyar ƙofar benen falon, ta kusa kai ta isa matattakala, sannan momu ta kula da shigowarta, ta yi saurin miƙewa tare da kiran sunan Sajidar cikin damuwar halin da ta ga 'yar tata a ciki. Mom, don girman Allah ki raba da ni, ban ga amfanin kiran da kike min ba. Me zaki bani, me zaki min bayan baki zame min uwar da zan yi alfahari da ita ba? Mom, don girman Allah, da gaske ke ce kika haife ni ko kuma ni 'yar kishiyar ki ce? Ki gaya min mom, don in san kaina. Sajida, mahaifiyarta ta yi kiran sunanta cikin tsananin mamakin abin da a yanzu ta furta. Sajida ce ta juya idan ta har ya ɗan kumbura saboda kuka, ta dubi mom ido cikin ido ta ce, Mom, bai kamata ki yi mamaki ba dan na miki wannan tambayar, wanda kafin yi miki mutane da yawa suna faɗin hakan, amma a bayan idonki, don ni yanzu ne miki wannan tambayar bai kamata ki yi mamaki ba. Haka mahaifiyarta da take yi wa laƙabi da mom ta ƙaraso wajen, ta dafa kafaɗarta ta ce, amma Sajida kin bani mamaki don yadda ke da kanki ke irin wannan furucin.
Ki kalle ni, wani irin tarbiyya ne ban baki ba, wani irin gata ne baki samu ba. Duk wani ɗan gata da ke jin kansa a wannan gari namu na Kano bai kai ike ba. Ke da wala ma talaka ya ganki bai rena kansa ba. Ke da kanki kin san kin isa yar gata, ko ma in ce ke ce ma gatan kansa, amma kin kasa yadda da hakan. Ko mai yasa? Haba mom, ke ce fa kika haife ni, kuma kin fi ni sanin gaskiya da kuma akasinta, kin kuma san daidai, shi ma kuma kin san akasinsa. Me yasa ba za ki bar hanyar bata ba, ki dora ni a hanyar gaskiya? Kullum sai ki ta karkata ni akan hanyar bata. Me zai sa ki sanya yarki a hanyar madaidaiciya, hanya da ta kasance hanya dodar ta addinin musulunci da tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu? Wallahi tallahi tunda na zo duniya ban taɓa jin cewa wani ya ce ina da tarbiyya ba. Kowa ya buɗi baki cewa yake yi ba ni da tarbiyya, kowa sai ya ce haka. Da ina ganin kaman faɗa kawai suke yi saboda hasada, amma a yanzu na gane cewa suna faɗin gaskiya ne. A lokacin idona ya rufe, bana ganin kowa sai kaina, sai wanda na so na kalla. Amma a yanzu na gane irin rayuwar da na samu kaina a ciki. Wallahi ni na yadda na cika, ni ba mai tarbiyya ba, ni ba mai tarbiyya ba ce ba. Sai ta yi shiru tana shashshekar kuka kafin ta ci gaba da cewa, yau na yarda da zancen da wacce nake ganin ita ce mafi kaskanci a cikin mutane. Don wanda ya samu cikakkiyar tarbiyya shine ɗan gata, wanda ya rasa tarbiyya shine mafi kaskanci a cikin mutane. Kuma mom, ke da kanki kina gaya min dan ban yi karatu ba babu matsala, domin babu abin da kuɗi baya iya siya, ko babu yaran da kuɗi ba sa ci, sai dai in mutum baya cikin duniya. Sai gashi mom, yare na kawai nake ji, amma kuɗin sun kasa ji min yaren. Mom, wallahi baki ba da tarbiyya mai kyau ba. Ba na cikin jerin 'ya'yan gata, ki ma daina walar da kanki da cewa wai ni 'yar gata ce. Wallahi ni ba 'yar gata ba ce ba, tunda ni ba ni da tarbiyya. Mom, ke da dad kun gaza, da haka yau na ɗaukar kaina alƙawarin zan zauna in bawa kaina irin tarbiyyar da kowa ya ganni zai ce da ni san barka. Ba a yi ta min baki ba, ana tsine min, ana Allah wadai, ana tir, ana kuma tofar da bakin yawo. In Allah ya yarda zan zama macen da ta yi ilimi mai zurfi a rayuwarta, kuma zan taimaki duk wanda ba shi da shi, zan tausaya wanda ya dace, dan in na tausaya wa ɗan talaka na tabbata Allah zai mun sakayya, ko bai min a duniya ba a gobe kiyama zai bani. Da talaka da mai kuɗi duk Allah ya yi su, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi kowa tsoron Allah. Da haka ba zan kuma kallon kaina a wata ba, tunda a yanzu na yi imanin ni ba kowa ba ce face ƙasƙantacciya mai yawan zunubi a wajen mahaliccinta. Sajida, mom ce ta katse mata magana da kiran cikin ɗaga murya, sannan ta ci gaba da cewa, wallahi kin yi babban kuskure tunda kika haɗa kanki da talaka wanda bai iya neman na kansa ba, sai bakar maula da kwaɗayin abin duniya. Da haka wallahi in dai ni ce mahaifiyarki, kin yi kaɗan, ki koma irin waɗannan mugayen ɗabi'u irin na mutanen da suka rasa tushe da asali. Sajida ce ta yi wani irin murmushin baƙin ciki ta ci haƙuri ya ke mahaifiyata, don bakin alƙalami ya riga ya bushe, dole ki ɗauki haƙuri. Tana gama wannan magana ta hayewarta tana jin mom tana kwaɗa mata kira, amma ta yi banza da ita, don in ma ta dawo wani sabon ɓacin rai ne, don za ta iya gaya mata duk abin da ya zo bakinta, don za ta ƙara jagula mata lissafi har ta ƙara wani rattaba saɓon mahaliccinta. Don haka bata ga amfanin amsawa ba. Da ma ta shiga ɗakinta rufewa ta yi don ba ta son mom ta biyo ta, ta dame ta da surutu, shi yasa tana jinta tana buga ɗakinta, amma ta yi banza da ita har ta yi ta gama ta tafi tana surutunta, ita kuwa ta yi banza da ita. Don su dukan yanzu haushi suke bata, daga ita har dad ɗinta da suka kasa gina rayuwarta a cikin farin ciki da jin daɗi, sai wata hanya suka sanya ta wacce gashi yau tana kuka saboda takaicin hanyar da suka bi da ita. Ita kuma ta ɗauki ɗamarar dawo da kanta hanya mai kyau, ta yi rayuwa irin yadda mutanen ƙwarai suke yi a wannan duniya tamu. Ƙarshen zance. Abu da ke zaune a gefen inna tana tunani, ta saukar da numfashi dan tunani. Ta yi imanin ba zai taɓa mata ba, me nata na tunanin mutumin da ta fi tsana fiye da kowa, mai yasa ta damu da ta san a wani hali yake, mai yasa kullum tunaninsa shine aikinta, kuma ta tabbatarwa da kanta cewa ita fa ba san Najib take ba. Amma me hakan yake nufi? Dan yau saura kwana 9 da sallamo inna, amma Najib bai zo ba, kuma ta san wani irin hali yake a lokacin da ya batta, amma me yasa za ta kasa binciken lafiyarsa tunda a yanzu tamkar yaya take kallonsa a wajenta?
Dan aurensa ya riga ya tsinke, kuma abin da take zargin ya yi mata ta amincewa kanta a yanzu bai yi ba, dan ko a lokacin bata ji komai yana mata ciwo ba. Kawai za ta iya tuna marin da ya mata, amma ba za ta iya cewa ga inda yake mata ciwo ba. Haka ta rantsa ido don jin raɗaɗi a cikin zuciyarta. Abu, kukan me kike yi? Abin da Abu ta ji inna tana faɗi kenan, kuma hakan ya sa ta yi saurin buɗe ido don bata san sanda hawaye suka zubo mata ba. Kuka me kike yi na ce? Inna ce ta kuma yi mata wannan tambayar, ta kuma tsare ta ido cikin ido. Abu ta ɗauke kanta tare da goge hawayenta ta ce,
Wallahi inna tunani nake yi domin na rasa yadda zan yi da kaina.
Tunani Abu, wani irin tunani ne haka? Duk da na san dole ki tunanin mijinki, tunda kin ce lokacin da ya bar asibitin ba shi da lafiya, kin ga bai kamata a ce kin tsaya ga tunani kawai ba, ya kamata ki je ki duba lafiyarsa, shi ma zai ji daɗi a ransa. Sai Abu ta yi saurin kallon inna ta ce,
Inna, in je in duba shi.
Ki je Abu, dan a yanzu na yaba da hankalin Najib, kuma na yarda zai riƙe ki da gaskiya da amana. Haka Abu ta ji wasu sabbin hawaye suna bin kuncinta, ta yi saurin tashi don ba ta san inna ta fuskanci akwai wani abu a tsakaninsu, duk da dole sai sun sani, amma tana da sauran lokaci, da haka dole ta je ta ga jikin Najib ko da za a haɗiye ta a gidan. Ƙarfe 4 tuni ta gama shiri, ta sanya wata jar atamfa wacce aka yi mata ɗinki haɗaɗɗe, kuma ta amshe ta matuƙa don yadda ta yi mata kyau kuma ta kuma haska ta. Domin ta zauna ƙyam a jikinta tamkar da ita aka haife ta. Dama Najib ɗin ne ya siya mata, kuma shi ya kai aka ɗinka mata, daƙin karɓa ta yi, amma yau sai ta ji tana sha'awar ta saka. Ta sanya mayafi da takalmi su ma masu ruwa ɗaya, ta ɗauki 500 don sauran kuɗin su kenan ɗaka da waje 800, amma inna ta ce ta ɗauki 500 don ta siya masa ko da ayaba ko lemo ne. Innar ita kanta ta yaba da yadda ‘yar tata ta fito tamkar tauraruwa. Har sun yi sallama ta yi hanyar fita, inna ta kiran sunanta, ita ma ta tsaya tare da juyawa, gabanta faɗuwa yake duk da bata san me innar za ta ce ba. Yaushe Najib zai zo ku koma? Amma tunda na samu sauƙi kin ga ai kiya koma ɗakin ki ko? Ki je ki ji daɗin duba mai gidanki yanda ya kamata, dan na tabbata yanzu yana buƙatar taimakon ki. Haka Abu ta yi saurin kallon inna, lokaci guda kuma hawaye suka ciko idanta, ta yi saurin juyawa tana ƙoƙarin mai da hawayen, ta ce,
Inna zan koma, amma sai kin samu sauƙi sosai.
Bata tsaya ta ji abin da innar za ta ce ba, ta yi waje da sauri. A lokacin hawaye suka dinga biyo kuncinta. A yanzu ta yi imani da Allah, tana ƙaurar Najib fiye da komai, kuma iya kwanakin shidan da suka zauna kafin dawowarsu gida, alhalin sun yi gamuwar shakuwa. Yanzu yaya za ta yi? Dan ita ma tana jin a ranta in dai bata auri Najib ba, ba za ta iya rayuwa da kowa ba. Ikon Allah, soyayya ga man jini, so aljannar duniya. Haka ta dinga wannan tunani har ta isa titi, anan ta siyo lemo da ayab na 200, ta riƙe naira 200 dan ta yi na mota zuwa da dawowa. Bata jima da tsayawa ba, ta samu mai adaidaita, ya kuma ce mata naira 50, ta ce sai dai 40. Bai yi jinkiri ba ya ɗauke ta, mintuna ƙalilan suka isa, ta bashi ya bata canji. Abu ta nufi gif ɗin, gabanta yana faɗuwa dan gani take yi da wahala a batta ta shiga, amma abin mamaki tana zuwa bata yi wa kowa magana ba, ta shiga, su ma babu wanda ya kalle ta. Haka ta shiga harabar gidan, gabanta ya ci gaba da faɗuwa don har tana iya juyan da kirjinta yake bugawa. Ta dai daure tana tafiya kamar mara laka. Haka ta isa bakin falon, ta jima tana tunani kafin ta daga kafarta da kyar ta shiga ciki, jikinta yana bari. Haka ta buɗe baki cikin rawar murya ta yi sallama. Su uku ne a falo, sai Najib na huɗu wanda yana kwance a kujera mai zaman mutum uku. Momi ce take cewa, yanzu kai Najib, yarinya ta zo duba ka amma ka share ta bayan ka san dan kai ta zo, amma kana neman watsa mata ƙasa a ido? Kafin yayi magana Abu ta yi sallama kuma duk suka juyo cikin mamaki. Momi da ta yi wa Abu ƙuri tana nazarinta, lokaci guda kuma ta miƙe don ta shaida fuskarta, ta buɗe baki ta ce, Abu! Haka Abu ta durƙusa akan kafet ɗin da ke falon, ta ce cikin tsananin tsoro,
Hajiya ina kwana?
Abu! Ta yi kiranta da ƙarfi wanda har sai da abin ta yi saurin miƙewa tana neman fita, amma Najib ya yi saurin shan gabanta yana girgiza mata kai. Hakan ya sa Abu ta tsaya jikinta yana ta rawa dan tsoro. Najib, wai me kake nufi da wannan 'yar matsiyatan? Me kake nema a wajenta? Kalli yarinyar nan, babu abin da bata fi wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar ba, amma kana neman azabtar da kanka da lalacewa. Momi, Ya kamata in kin ci za ki dinga busawa. Ai babu abin da Abu bata fi wannan yarinyar da shi ba, wacce yake son ki haɗa da ita. Momi, ko da ban da Abu a yanzu, wallahi ba zan taɓa auren wacce ta zamo iri na ba, wato 'yar gata. Momi, wannan abin kaman kuskure ne wajen ganin Fina ta fi Abu, duk da na san kin sa a ranki ba haka ba ne ba. In har kina tunanin Fina 'yar gata ce, to wallahi ba ta da wani gata tunda bata samu tarbiyya kamar Abu ba. Da haka momi, ni Abu nake so, kuma duk rintsi duk tsanani ba zan taɓa barinta ba in har ma ban ma kasance da ita ba. Ba zan iya rayuwa in babu ita ba. Mom, in har Fina za ta aure ni, to ta tabbatar wa kanta za ta auri wanda baya santa, kuma zan taɓa sauƙi nauyin aurenta a kaina ba. In har ta amince da hakan, ba matsala, zan aure ta bisa wannan. Najib! Mota kuma yi masa birki da kiran sunansa, ta ɗanyi shiru tana kaiwa da komowa, sannan ta tsaya ta wa Abu wani irin kallo, sannan ta ce cikin tsawa, "Ke!" Abu da kanta ke sunkuyi ta yi saurin ɗaguwa tare da amsawa cikin rawar murya. "Me kaki gidan nan? Ko an gaya miki gidanmu gidan matsiyacin uban nan naki ne?" Abu girgiza kai ta yi ba tare da ta kalli mom ba, mom kwata ce, "To in ba gidan ubanki ba ne ba, me ya kawo ki? Ko kina da wani abu da kika manta baki ɗauka ba? To maza ki ba hanyar da kika biyo, za ta kai ki har waje." Abu da kanta ke sunkuye ta miƙe cikin sanyin jiki, ta ɗaga ido ta dubi Najib wanda ya ɗan rame ya kuma daɗa haske, ta yi masa wani murmushi tare da sunkuyawa, ta ɗauki leda da take ƙasa wanda ta zo da ita ta ƙarasa gabansa ta ce,
Gashi babu yawa, Allah ya ƙara ma lafiya. Inna ma ta ce in maka sannu.
Haka Najib ya wani murmushin farin ciki mara iyaka, domin farin ciki ne cika masa zuciya, duk da suna ganin alƙalami ya bushe, amma dole ya jaddada wa Abu yana santa a kowane irin yanayi. Ji yayi a daidai wannan lokacin mom ta fusgi ledar hannunsa, ta fusga da ƙarfi Abu ta juya mata, ta fusga da ƙarfi ta kuma juye wa Abu aka. "Munafuka, za ki lalata min yaro ko? Duba ki lalacen wacce bata samu tarbiyya ba, to wallahi maza tsince kayan kiki waje kafin in karya ki, kin san kuma in na karya ki na karya banza na karya wofi, dan baki da yancin kanki." Haka Abu ta juya ta kalli Najib, har yanzu babu damuwa akan fuskar ta ta ce,
Na tafi, Allah ya ƙara lafiya.
Mom ce ta ɗaga hannu ta kifa mata wani wawan mari wanda har sai da ta yi baya kamar za ta faɗi, Allah ya sa bata je ƙasa ba. Cikin tsananin tsoro da firgita Najib ya miƙe don yadda zuciyarsa ta yi wani irin nauyi ya ce, "Mom, Mom Zainab ce fa." Mom ce ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Ko Zulaiha ce?" Tana nufin mahaifiyar Abu. Najib ya durƙusa akan guyo sai wata 'yar ƙara mai gajeren sauti ya ce, "Mom, na yi imanin da Allah ba kya son ki ganni a raye, da haka zan bar miki duniyar nan kwanan nan." Sai ya yi shiru lokacin da ya ga mahaifinsa ya shigo falon cikin ɓacin rai, fuskarsa murtuk tamkar an masa saƙo da cewa gobe zai mutu, don duk abin da momi take yi yana ji. Ita kuwa Hajiya tuni ta shiga taitayinta, ta kama 'yan gunaguni na takaici wanda ko ni bana jin me take furtawa. "Dadi, daɗi, daɗi, mutuwa zan yi, na san da wahala in rayu, tunda mun ba ta son in rayu, da wacce ita ce ta zamanto alkhairi a wajena, har ma da ita kanta mum ɗin, amma mai yasa ta tsani abin nan?" Dadi ne saurin ɗaga wa Najib hannu dan baya son ciwon su ya tashi, ya dawo kusa da shi ya dafa shi ya ce, "Najib, ni dama na yi imanin sai an yi haka, kada ka damu, ka je maza ka mai da matarka gida, in kuma mahaifiyarta ta samu sauƙi, ina ganin ta koma ɗakinta ya fi ta zauna a gidan nasu." Haka ya miƙe jikinsa yana rawa dan murna, haka ya ɗauki makullin motarsa ya duba Abu, tunda ta kai da daɗi ta kasa ɗaga ido don tana matuƙar jin nauyinsa, sai dai ya ce, "Taso in kai ki gida." Ba ta yi musu ba ta miƙe, ta yi wa momin da ke daka mata harara sallama, ta yi waje cikin jin daɗi don har ta manta yadda a yanzu suke da Najib a baya. Da farko ta zauna a baya, sai da ya matsa mata ta dawo gaba. Sai da ya biya da ita ta nan kantin kwari, ya yi mata siyayyar sutura masu tsadar gaske, sannan ya wuce da ita gida, ya yi wa inna sannu ya jibge musu kayan. Bai jima ba ya fita, ya kuma dawo da daddare da tulin kayan abinci kuma ɗora kuɗi a kai, suka yi sallama da inna ya koma da alƙawarin gobe zai dawo. Ita ma kuma ta ci burin inda ya dawo gobe za ta matsa wa Abu ta bi shi, dan zaman ƴa mace ya fi daɗi in tana gidan mijinta, da ka gobe ko da Abu bata so hakan ba sai ta koma gidanta. Ita ma Abu wani irin ɗaci ta ji da Najib zai tafi, tabbas ta yadda da gaske Yasmin akan abin da ta faɗa, ta ce babu abin da ya fi soyayya daɗi a duniya. Tabbas a baya da zuciyarta take son Fahad, tabbas ba sansa take ba, dan a yanzu ne ta san yanayin soyayya, dan in ta tuna da sunan Najib ma kawai Takan ruɗe ta shiga wani irin yanayi, balle kuma in suna tare sai ta ji kamar ta tsaga jikinsa a sanya ta a ciki a ɗinki. Lallai kam so aljannar duniya, so ga man jini, ƙarshen zance. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 09188282854, wata kamde 09188282854. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.